أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna 14 ga watan Rabi'ul Awwal, wanda ya yi daidai da hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1443, wanda ya zo daidai da 21 ga watan 10, Oktoba kenan, miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2021. A daidai wannan lokacin, 'yan uwa, zan gabatar mana da tsokaci mai muhimmanci wanda 'yan uwa sun gani a rubuce. Warwarewa ne ga shubuhan Dr. Rabi'u koko Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Izala, wanda ya yi maganganu akan wato maganganun da Ibn Taymiyyah ya yi dangane da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma maganganun da wasu daga cikin malaman Izala Salafiya suka yi dangane da goyon bayan maulidi da kuma nuna ƙarfafa ga wanda suke yin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin na je zuwa ga abin da nake so na yi, ina son na danna ma 'yan uwa dalilan da suka jawo nake so na yi wannan karatu a daidai wannan lokacin. Amma kafin na danna ma 'yan uwa wannan dalilan, muna sane da cewa ɗaya daga cikin manyan malaman Izala, Dr. Ahmad BUK, ya yi bayani akan mauludi da kuma nuna illan waɗanda suke kushe mauludi, yanda kushe mauludi yakan kai su zuwa ga ƙin annabi ba tare da sun sani ba. Kazalika babban malami daga cikin malaman Izala, Sheikh Khalid Nuruddin ko Nuruddin Khalid, ya yi bayani akan maganganun da Ibn Taymiyyah ya yi da kuma yanda Ibn Taymiyyah ya nuna mauludi ba abu ne mai laifi ba, yanda shi ma ya ƙarfafa 'yan uwa. Kuma alhamdulillahi, dalilan waɗannan maganganun mun samu 'yan uwa da yawa wanda suka ga fahimta ne mai kyau su zo mu yi musharaka da su cikin yin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma biyo bayan waɗannan duka, sai ga wani sabon karatu ya fito jiya, bidiyo na shi Dr. Sani Rijiyar Lemo, yana raddi wa shi Dr. Ahmad BUK da kuma shi Nuruddin Khalid, yana yi musu raddi akan cewa ba su fahimci maganan Ibn Taymiyyah ba ne, ai Ibn Taymiyyah ba yana nufin goyon baya ne ga masu yin maulidi ba. Amma kafin na danna shi maganan Dr. Sani Rijiyar Lemo ɗin, zan fara danna maganganun malaman Izalan guda biyu da suka yi, suka ga lallai lokaci ya yi su bar ɓoye wa almajiransu wannan hatsari da yake cikin ƙin maulidi. To dalilan wannan maganan ya jawo shi kuma Dr. Sani Rijiyar Lemo ya yi karatunsa. Zan fara saka muku kuji maganganun da waɗancan suka yi, sai mu danna maganan da shi Dr. Sani Rijiyar Lemo ya yi, sai mu auna mu ga wanne ne magana mai dalili, wanne ne magana mai hujja. Daga ƙarshe kuma sai mu warware shubuhan da yake so ya yaɗa, ya kuma yi fassara na lauje ga maganan da shi Ibn Taymiyyah ya yi, wanda wannan magana ce da ta zama hujja mai ƙarfi. Sabila da su idan an ce Ibn Taymiyyah ya yi abu, to shi kenan wannan abu ya zamanto alal ra'asi wal aini wa alal manshadi wal makrahi. To amma bari in fara danna ma 'yan uwa su ji wato saƙon su 'yan uwa ɗin na farko.
Duk duniyan nan kuma duk inda ka tashi za ka je Madina, ba yadda za a yi zuciyarka ta kauce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abin da ya samu daraja wajen Madina kanta, darajar wa ta samu? Masallacin darajar wa ya samu? Rawdan kanta darajar wa ta samu? To sai ka ce a'a, in za ka je, ka je da niyyar zuwa ziyarar masallacin Annabi. Ba yiwa kana tafiya kuma zuciyarka bata ce za ka je ka ziyarci manzo Allah ba, ka ce a ba manzo Allah zan je, ni zan je ziyarar masallaci ne. Kana tafiya minti 30, awa da, a ba manzo Allah zan je, saboda an ce maka in ka yaka kai shirka. Ba haka ba ne ba? Kuma wanda ya haka akan cewa ba daidai ba ne, ba shirka ya ba, an ce kar yayi kaza yayi, shine yayi sabo. In ka tashi da safe zuwa yamma, sabo nawa kake yi? To me yasa duk abin da ya danganci manzo Allah sai ga ana ɗaukar da zafi da zafi da zafi? Saboda duk yadda kai, shedan yana so har cikin ibada shedan yana so ya zai ma illa ne.
An fahimta? To shi yasa shi ga ba a girmama abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai maulidi biɗa ne, ai ce ka ai kaza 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 kaza, duk wayannan maganganu da ake faɗa. A'a, Ibn Taymiyyah kansa sai da ya ce duk da cewa maulidi biɗa ne, amma waɗanda suka yi za su samu ladan kyakkyawan niyyarsu da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin littafi na karanta, daga baya littafin ne da ake yi sai aka cire wannan magana. To su Halid Faki, Imam Ahmad ibn ma ansar sunna na Madina, suke da zafin sunna a Madina, suka ce a'a, ba haka nan bane. An fahimta? To duk biɗar da ake yi a Kano sun kai guda nawa? Da yawa. Duk ba abin da ke tayar ma hankali shi biɗar maulidi. Ka san abin da shedan ke nufi da wannan?
Wato Allah Ubangiji idan yayi niyyar bayyana gaskiya, to yakan bayyana gaskiya ta harce ne wanda idan wannan gaskiyan ta fito dole sai kwakwalen mutane ya gigita ya dimauta. Yanzu dai wannan ɗaya ne daga cikin jigajigan malaman izala. Kuma waɗannan maganganu da yayi, maganganu ne wanda duk wani ɗalibin izala idan ya ji wannan sai an jijjiga masa zuciyarsa akan anya babu abin da ake ɓoye mana kuwa. Maganan da yayi na farko ya ɗauko illan yanda suke hana ziyaran kabarin annabi. Ya ce wai me yasa duk wani abin da ya shafi manzon Allah kuke ɗaukansa da zafi da zafi? Kana ce wanda zai tafi aikin hajji kar ya ziyarci manzon Allah, tun daga Najeriya kana raba shi da manzon Allah kenan. Ya fara wannan magana. Na biyu ya ce maganan maulidi baka tunawa da wani ma'ana na biɗa sai an yi maganan maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bayan Ibn Taymiyyah kansa ya tabbatar da cewa masu maulidi za a ba su lada, duk da cewa maulidin biɗa ne amma za a ba su lada. Na uku sai ya ce amma ya karanta cikin littafin Ibn Taymiyyah amma sun cire wannan maganan yanzu. Kaga a cikin maganarsa ya nuna abubuwa ƙwaya uku. Na farko ya nuna akwai lauje cikin naɗi cikin ƙiyayyen da suke yi da maulidi, ƙin annabi zai iya fitowa cikin wannan abu. Na biyu ya nuna ƙiyayyen su ga maulidi ya kai ga suna ƙoƙarin cire maganan da Ibn Taymiyyah yayi cikin Iktida'us Siratal Mustaqim. Na uku yayi magana akan wannan ƙin maulidi da suke yi fa ƙin manzon Allah ne ba tare da sun sani ba a fakaice. Waɗannan maganganu da wannan malami yayi, Allah ya saka masa da alkhairi. In mutum yayi abin alkhairi a yaba masa. To jama'a, wannan maganan da Dr. Ahmad BUK yayi, to ma wannan magana fa Dr. Sani Rijiyar Lemo ya zo yayi raddi. Dr. Sani Rijiyar Lemo yana nuna Dr. Ahmad BUK bai ma san me Ibn Taymiyyah yake nufi ba, bai gane abin da Ibn Taymiyyah yake nufi ba, ai ba haka Ibn Taymiyyah yake so ya ce ba. Alhali kuma Dr. Ahmad BUK ina ganin a da'awa ya aifi shi Dr. Sani Rijiyar Lemo, ya aife shi, a aife ya aife shi. Amma ka ji irin yanda ya zari magana a kansa, ya nuna cewa bai fahimci maganan Ibn Taymiyyah ba ne, bai fahimci me Ibn Taymiyyah yake nufi ba, ya masa martani a sakaye, sabila da Allah ya matse su, gaskiya ta fito, kuma jama'a al'umman manzan Allah sun yi dafifi, sun yi gangami, sun fuskanci manzan Allah gadan-gadan, suna ƙaunansa, suna son sa. Inda alhamdulillahi ‘yan uwa suna ganin yadda ake ta yaɗawa daga cikin jama'an izalan, yadda wasu suke ta yin walima, suna cewa lallai tunda malamanmu sun ba mu fatawa mun fahimci cewa yanzu maulidin za mu iya yi, muna jiran sai sun sake ba mu fatawan mu bar yin maulidin. To jama'a, da farko kun ji wa maganan da Dr. Sani Rijiyar Lemo ya yi martani, ya yi raddi wa shi Dr. Ahmad BUK. Amma zan je magana na gaba, maganan shi Sheikh Nuruddin Khalid, Digital Imam na Abuja, wanda shi ma ya yi makamanciyar wannan magana. Mu saurari maganarsa.
A littafinsa Iqtida'u Siratul Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim. Zan maimaita sunan littafin: Iqtida'u Siratul Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim. Wato hukuncin da Siratul Mustaqima take yi na a saba wa 'yan wuta, kar a yi kama da su. A cikin wannan littafin sai ya ce za ta yiwu mai maulidi ya samu lada.
Za ta yi mai maulidi ya yi mai ya samu lada, ladan mai san manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba ladan bid'ar ba. Tara mutanen da ya yi a wajen Shekul Islami ɗan Taimiyya laifi ne, bid'a ce. Amma abin da yake yi a cikin taron na san manzan Allah da ke cikin zuciyar shi da ya ingiza shi zuwa ga wannan, to wannan ibada ce da zai samu ladanta. Me nake so in fitar da shi ana? Kada ka mai da kanka maƙiyin manzan Allah garin kin maulidi. Ina fata ana fahimta. Kada ka mai da kanka maƙiyin manzan Allah don kana kin maulidi. Ka yi adalci ma maulidi. Masu ƙaunar manzan Allah suka zo suka taru a wajen maulidin, to taron ne ba a ce su yi ba, amma an ce su ƙaunaci manzan Allah. Ina fata ana fahimta. A mazhabinka, su kuma a mazhabinsu, su taron ma sun yi shi bisa wani tawili, kuma mutum baya kafirta dan yayi tawili.
Wannan ma ya ishe mu haka.
Ina fata ana fahimta.
Wannan ma ya ishe mu haka, sabila da saƙon da muke so mu isar ya riga ya fito. Kun ga a nan shi Sheikh Nuruddin Khalid ya yi bayani shi ma mai ma'ana na jan hankalin almajiransu da cewa lallai Ibn Taymiyyah da kansa ya nuna mauludi mutum zai samu lada a kai sabila da abin da mauludi ya kunsa na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da cewa magabata ba su yi ba, amma mutum zai samu lada sabila da son annabi ke sa a yi mauludi. Sannan maganansa na biyu ya ce, kada ƙin mauludi ya sa kana ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da ka sani ba. Kada ƙin mauludi ya sa kana ƙin manzon Allah ba tare da ka sani ba. Sabila da su masu mauludi suna yin mauludi ne da tawilin da suke tafe da shi, wanda wannan tawilin nasu yana nuna musu shi maulidin ma shine musulunci gaba ɗaya, rayuwar musulunci ma shine maulidin gaba ɗaya. Allah ya saka mu wannan malami da alkhairi, kuma mun gode ma Allah Ubangiji da ya fito da gaskiya daga bakin waɗanda suke faɗa da al'amarin, kuma jajircewa da jarumtan da waɗannan malamai suka yi, lallai ya fitar da mutane da yawa daga kwazazzabo, daga mugunyar rijiya na rashin ƙaunar manzon Allah zuwa ga farfajiya da haske na ƙaunar manzon Allah. Allah ya saka musu da alkhairi. To Dr. Sani Rijiyar Lemo ya yi raddi ne ma Sheikh Ahmad BUK akan wancan magana da na danna mana, ya zo ya haɗa da Sheikh Ahmad BUK kuma ya aife shi a da'awa. Tun kafin ya tafi makaranta Sheikh Ahmad BUK yake da'awa. To kun ga anan ma ya kamata ƴan uwa suna gane wani abu. Idan mun zo muna maganan gaskiya, muna faɗa wa mutane gaskiya, muna nuna wa mutane hanyar shari'a, ba zagi, ba cin mutunci, ku yi ta zagin mutane kuna ce musu yara ne, yara ne ku, yara ne ku. Yanzu shi Dr. Sani Rijiyar Lemo da yake raddi wa Dr. Ahmad BUK, Dr. Ahmad BUK bai haife shi ba ne? Ya haife shi. Ya haife shi. Amma ya masa raddi. Ya ce bai yadda ba, su ba su yadda ba, ba haka Ibn Taymiyyah su yake nufi ba. Shi kuma wannan Sheikh Nuruddin Khalid din ya yi magana shi ma mai ma'ana. Ina ganin shi ne sa'a da tsara na Sheikh Dr. Sani Rijiyar Lemo, shi ne tsaransa a shekare ga irin maganan da ya yi. To ni kuma na uku ni ƙaninsa ne. Dr. Sani Rijiyar Lemo ni ƙaninka ne. Ina maka nasiha da cewa kada hamiya ta rufe zuciyanka, ta rufe idanka. Nasaran da muka samu na fara ƙwato wasu jama'a na fahimtar turban ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zo ka turbuɗe wannan nasaran da shubuhohinka. Dan Allah, dan annabi. Mu zo mu tafi tare akan gaskiya. Mu zo mu tafi tare akan abin da ya daidaita ya zamo daidai. Kafin na danna magananka, mun ba ku shubuha ya fi 100 na abubuwan da kuke aikatawa wanda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ba, amma sabila da bai saba da urfi na addinin musulunci ba, tare da ku muke aikatawa, ba ku ce laifi bane, ba ku ce haramun bane, duk da cewa bid'a ne. Amma me yasa kuka tsama mauludi, Kuka tsama maulidi cikin nau'o'in bid'o'in da kuke yi, kuka tsame shi cikin nau'o'in abubuwan da kuke aikatawa wanda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina. Me maulidi ya muku? Dole da yawa mabiyanku lokacin da aka haska musu wannan wato ilimin suka gani, dole su ɗimauta su ce ana karantar da su ƙin manzan Allah ba tare da sun sani ba. Kuma abin da yasa duk lokacin da za mu yi magana muke tausasa harcenmu, muke lallaɓi, sabila da udu'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Wallahi akwai mutane da yawa wanda suna bin wannan fahimta a matsayin suna ga suna kara sunnan manzon Allah ne. Ba su san ba sunnan manzon Allah ba ne. Ba su san cewa ana cutar da su ta hanyar raba su da manzon Allah da ake yi ta hanyar cewa maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bid'a ba ne. Ana cutar da su. Amma bari in danna muku shi maganan Dr. Sani Rijiyar Leman, don magana idan ya faɗa zan katse shi na warware wannan maganan. Duk shubuhan da ya faɗa zan katse shi na warware wannan shubuhan. Mai neman gaskiya ya ɗauka, wanda kuma dama cin mutunci ne da ƙage da zalunci da zagi shine a gabansa, ya je ya yi ta zaginsa. Wallahi duk mai ƙin mauludi yana dabda ya yanki jiki ya faɗi, sabila da abin ya girmi ƙwaƙwalwan mutum. Ya girmi ƙwaƙwalwan mutum. Shekaran jiya ga Madina masallacin manzon Allah an buɗe, an yi dafifi, ana karanta alburda, ana karanta ɗaibatul garra, ana karanta yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga duniya ta ɗauka ko ina, aswadul a'zam gaba ɗaya suna cikin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aswadul a'zam. Amma kai ka ware, to man shazza shazza fin nari. Barin danna ma ƴan uwa su ji maganan shi Dr. Sani Rijiyar Lemo ɗin, kuma ina danna shi ina warware maganansa ɗaya bayan ɗaya, kuma warwara ta ilimi.
Ya ce ba komai a yi maulidi. To, saboda yana da kyau mu yi wa kanmu adalci, mu yi wa malaman mu adalci. Abinda suka faɗa mu faɗa, abinda ba su faɗa ba kada mu ƙaga musu. Ibn Taymiyyah rayuwarsa gaba ɗaya ya ƙare ta wajen jihadi don ɗaukar kalmar Allah. Ya yi jihadi da harshensa, ya yi jihadi da alƙalaminsa, ya yi jihadi da takobinsa saboda ɗaukaka addinin Allah. Kuma a lokacinsa babu mutumin da ‘yan bida'a suka sako a gaba kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda ƙarshe ma rayuwarsa ƙarshenta ma a kurkuku ya ƙare ta, ba don komai ba kuma sai don ƙoƙarin bayyana wa mutane abin da yake musulunci na gaskiya. To Ibn Taymiyyah babu wanda ya kai shi, wato cikin waɗanda ‘yan baya-baya da muke karanta maganganunsu, babu wanda ya kai shi adalci wajen bayani ko wajen ya hikaito matsala ko wajen ya tattauna da wanda yake saɓani da shi. Saboda haka yakan ba wa kowane abu haƙƙinsa. A Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa Iqtida'u Siratal Mustaqim mukhalafatu ashab Iqtida'u Siratal Mustaqim, Iqtida'u Siratal Mustaqim mukhalafatu ashabil jahim.
To a nan ma zan ɗan yi gyara kaɗan tare da dukkanin girmamawa. Malam ya kuskure a sunan littafin, sunan littafin ma bai faɗe shi daidai ba, tare da girmamawa. Ba Iktida'u Siratil Mustaqim Mukhalafatu Ashabil Jahim, ba haka littafin, ba haka sunan yake ba. Sunan littafin Iktida'u Siratil Mustaqim li Mukhalafati Ashabil Jahim, haka sunan littafin yake. Amma wajen yanda malam ya karanta, har ga Allah ba haka sunan littafin yake ba, tare da girmamawa. Kila ina ganin tuntuban harce ne. Na'am.
Tashi domin ya nuna cewa abinda ake kira as-siratul mustaqim, hanya madaidaiciya, shine a sabawa hanyoyin yan wuta. Hanyoyin yan wuta, sabawa hanyoyin yan wuta shine bin hanya madaidaiciya. Saboda haka yi ta magana akan a sabawa Yahudu, a sabawa Nasara, a sabawa Majusawa, a sabawa yan bid'a. Wannan sabawar ita ce take nuna cewa kana bisa hanya cutar. To saboda haka a cikin irin abubuwan da ya kamata a sabawa Yahudu da Nasara a ciki, yayi magana har idudduka, wato taron wani taro da za a yi na idi. Idi shine abin da yake maimaituwa duk shekara na wani haɗuwa da ake yi ana nuna farin ciki, shine ake kira idi. Ce to idudduka na musulunci sanannu ne guda biyu.
To dukkan wani idi da ba wannan ba, sawa'un na Kirista ne ko na Yahudu ne ko na Majusawa ne, mutanen Farisa kamar idin Nairuz, to wajibi ne musulmi su saba musu a ciki. Wannan shi yake nuna suna kan tafarki madaidaici. To yana batun irin idudduka da aka ƙirƙira waɗanda ba su da asali a musulunci, ya ambato su daga ciki, ya ambaci maulidi cewa yana daga cikin idudduka da aka ƙirƙira a musulunci. Sai yake maganar kan cewa waɗanda suka ƙirƙiri idin nan mutane iri biyu ne masu yin idin maulidi. Shi akwai waɗanda kwaikwayon Kirista yasa suke yi, Kirista ma suna yin idin Yesu Almasihu, to dan me mu ba za mu yi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Wasu kuma ba su san meye hukuncin maulidin ba, kawai an ce musu san manzon Allah ne yasa suke yi, suna yi ne don girmama manzon Allah da san manzon Allah. To waɗannan mutane guda biyu Sheikhul Islam ya yi magana akan su. Ba wai ya tabbatar da bid'ar maulidin ba, ya kira ta biɗa ya kuma kawo ta cikin jerin gwanan bid'o'i. Sai yake magana akan masu yin maulidi, wasu suna yi mudahatan lin nasara, wasu kuma saboda jahilci an ce musu san manzon Allah ne suna yi saboda wannan. Ce to waɗannan da suke yi suna san manzon Allah ne tare da cewa ba su san abin da yake hakikanin gaskiyar maganar ba. To ta yiwu Allah ya ba su lada akan san manzon Allah da suke yi. To wannan magana ita ce aka ɗauke ta.
To a cikin wannan maganan na malam, gaskiya da akwai lauje cikin naɗi a ciki gaskiya. Cewa Ibn Taymiyyah ya ce ta yiwu a ba su lada, Ibn Taymiyyah bai ce ta yiwu ba. A je a ɗauko magana. Ba ta yiwu sabila da idan an ce ta yiwu to kalma ne na kokwanto. Za a iya ba su kuma ba za a iya ba su ba. To ba haka Ibn Taymiyyah ya ce ba. Ibn Taymiyyah ta haƙiƙi yayi da taukidi ya ƙarfafa maganansa ya ce wallahu qad yusibuhum ala hadha al-mahabbati wal ijtihadi la alal bid'i. Yace Allah qad yusibuhum, Allah haƙiƙa, wallahu haƙiƙa Allah qad yusibuhum zai ba su lada ala hadhihi al-mahabba akan wannan ƙauna wal ijtihadi da wannan ƙoƙari, yace la alal bid'i ba bid'a ba. Amma kuma malam ya ce wai wataƙila a iya ba su lada, ba haka Ibn Taymiyyah ya ce ba. Ba haka Ibn Taymiyyah ya ce ba. Mu ci gaba da sauraron sa.
Aka mayar da ita cewa Sheikhul Islam ya ce ai maulidi. Saboda haka za mu karanta maganarsa daga littafinsa Iqtida'us Siratul Mustaqim a ji me ya ce. Daga nan kuma kaga babu wani wanda zai ƙara zuwa ya gaya maka cewa Ibn Taymiyyah ya ce ai maulidi, ya ce mustahabbi ne, ka saurare shi.
To kaga a nan wajen yana faɗa ma shi Dr. Ahmad Biyuki. Daga nan idan ya karanta wa mutane yayi irin fassaran da yayi wa mutane, to daga nan babu wani mutumin da zai ƙara zuwa ya ce wai Ibn Taymiyyah ya ce a yi maulidi ko ya ce za a ba da lada akan maulidi. Wannan magana ishara ce kai tsaye zuwa ga maganan babban malamin Izala Sheikh Ahmad Biyuke da kuma babban malamin Izala Sheikh Nuruddin Khalid. Magana ne da yake yi da su kai tsaye. To amma mu ci gaba da ji, tun da ya yi, wato wannan ba ina yi ba ne domin shi Dr. Ahmad Biyuki, ba ina yi ba ne don Ibn Taymiyyah, ni ina yi ne don maulidi. Na gamsu da shi, na gamsu da hujjojin maulidi, kuma Izala ba su da dalilin da za su haramta maulidi ko su hana yin maulidi. Kafin ma ya karanta abin da zai karanta din, shin a gurinsu kan maulidi ba haramun ba ne? To abin da haramun ne ai zunubi ake bayarwa. Yaya za a yi a ba da lada ma wanda ya yi abu wanda haramun ne? Haramun shine abin da ake rubuta laifi ma wanda ya aikata. To amma gashi kai da kanka kace Ibn Taymiyyah ya ce da a ba su lada. To yaya za a yi mutum ya aikata haramun kuma a ba shi lada? Kaga a cikin magananka akwai tufka da warwara. Akwai tufka da warwara, ala shiga ta malam. Ba yanda za a yi mutum ya aikata abin da haramun ne, biɗa ne, kuma wa kullu bid'atin dalala, kowane biɗa bata ne. To wannan batan ba yanda za a yi mutum ya aikata bata kuma a bashi lada a kai. Amma mu ci gaba da sauraron malam.
Yace wa kazalika ma yuhdithuhu ba'd an-nas, haka nan abinda wasu mutane suke kirkirowa, imma mudahatan lin nasara, imma dai ƙoƙarin koyi da nasara fi miladi Isa alaihi salam, wajen haihuwar annabi Isa alaihi salam, wa imma mahabbatan lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'ziman, ko kuma ƙoƙarin san annabi sallallahu alaihi wasallama da girmama shi.
Ce wallahu qad yusibuhum, Allah yana iya ya sakanka musu su waɗannan kashi na biyu.
To kun ji gurin da nake faɗa muku. Yanzu kai ɗalibin larabci, a ina ne zaka ji an ce wallahu qad yusibuhum, a ce kuma yakan iya, ƙila ya iya saka musu? Dan Allah ɗalibin larabci, a ina ka taɓa jin wannan fassara tun da kake a duniya? Ga qad ta zo littahqiqi wat tawkidi, wallahu qad yusibuhum. Ibnu Taymiyya ya ce tabbas babu kokonto, babu jidali, babu jayayya, Allah zai ba su lada. Amma ga dakta nan, dakta guda yana fassara ƙadda cewa wataƙila Allah zai ba su lada. To a nan fa laujen aka ɓoye shi a cikin naɗi, a nan giza-gizan yake saƙa, a nan mukumbuɗiyan aka lulluɓe ta. Ya zama dole a fito a faɗa wa mutane gaskiya, a fito a haska wa mutane cewa ɗaukan lokaci da aka yi ana kafirta mutane akan son manzon Allah, lokaci yayi da za a wayar wa mutane kai lallai kafirta mutanen nan da muka yi, mun kafirta su ne ba akan ka'ida ba. Shi kanshi jagoran ku Ibnu Taymiyyah bai kafirta masu maulidi ba. Amma mu ci gaba da jin abin da shi dakta din yake faɗa, muna ci gaba da warwarewa.
Ka musu ala hadhihi almahabbati wal ijtihad, akan wannan soyayya tasu da wannan ƙoƙarin, kila alal bid'i, amma ba akan bid'ar ba, ba akan shi maulidin ba. Min ittikhadhi maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam idan, na riƙon maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama musu idi, yana maimaituwa da shekara.
To ni wannan fassaran ina ƙalubalantar malam, waye ya masa wannan fassarar? Ko a ina ya fahimci haka Ibnu Taymiyyah yake nufi? Akwai sharhohin da aka yi ma Iktida'us Siratal Mustaqim li mukhalafati ashabil jahim. Usaimin yayi sharhi guda, amma dai bana tsammanin abin da malam ya fassara da shi shi Usaimin ya sharhanta, bana tsammani. Cewa wai wallahu qad yusibuhum, haqiqa wataƙila Allah dai ba su lada ala hazihil mahabba, akan wannan son, wal ijtihadi, da wannan ƙoƙarin, la alal bida'i min ittikhazi maulidin nabi, idan ba akan bid'a na riƙe ranar maulidi a matsayin, ba haka fasaran yake ba. Wallahu qad yusibuhum, haqiqa Allah zai ba su lada ala hazihil mahabbati, akan wannan son, wal ijtihadi, da wannan ƙoƙarin, la alal bida'i min ittikhazi yawmi maulidin nabiyyi idan, ba akan bid'a na riƙon ranar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin idi ba. Fassaran da ya kamata ya kasance kenan, akramakallah. Fassaran da ya kamata ya kasance kenan. Da ya zo bai nakara maulidi gaba ɗaya ya ce a riƙe shi a matsayin ranar farin ciki, bai nakara ba, bai nakara ba. Ya nuna abu ne mai kyau, abu ne da ake ba da lada a kai, abu ne da ake ba wa mutum daraja mai girma a kai. Kuma akwai maganan da Ibnu Taymiyyah yayi cewa da yayi ala hazihil mahabbati wal ijtihadi, akan wannan soyayyan, wal ijtihadi, da wannan ƙoƙarin. Kaga al ijtihad a nan me yake nufi? Al ijtihad shine ijtihadin nan da yake cikin wato matakai da ake istinbadin hukunce-hukuncen shari'a. Ijtihadi akwai alqur'ani, akwai sunna, akwai ijma'i, akwai qiyasi, akwai ijtihadi. Ijtihadi shine suka ce mana man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahidun wa man ijtahada fa asaba falahu ajrani. Wanda yayi ijtihadi yayi kuskure yana da lada ɗaya, wanda yayi ijtihadi yayi daidai yana da lada biyu. To shi Ibnu Taymiyyah ya hukunta maulidi a matsayin ijtihadi ne. Abinda Ibnu Taymiyyah ya ce kenan ijtihadi ne, ala hazihi almahabbati wal ijtihadi, akan wannan soyayyan, wal ijtihadi, da wannan ijtihadin. To mu ɗauke shi mu yi taslimi jadali ma maganan Ibnu Taymiyyah, ijtihadi ne, eh ijtihadi ne. To shi ijtihadi dama idan mutum yayi ana bashi laifi ne? Ba a bawa ijtihadi laifi, akramakallah. Ka sani wanda ya ijtihadi ko kuskure yayi, inda ijtihadi yayi za a bashi lada. Kayi ijtihadi amma ka kuskure cikin ijtihadin, lada za a baka. Kayi ijtihadi kayi daidai, ka samu ka dace da daidai a cikin wannan ijtihadin, za a baka lada ne da yawa, a rubanya maka ladan da za a baka in ka kuskure. Saboda haka tun daga nan Ibnu Taymiyyah ya zame, ya zame, yayi dajiya matufkan, yayi dajiya. Dajiyan da yayi ko shine ya ce soyayya ce da kuma ijtihadi. Tunda kuwa ta zamo soyayya ne da ijtihadi, to babu yanda za a yi a ba wa mutum zunubi dan yayi mauludi, sai dai ma a bashi lada. Ko yayi kuskure za a bashi lada sabila da ijtihadi yayi.
In ji wa? In ji Ibnu Taymiyya. Amma malam bai mana bayanin gurin bit tafsili ba, ni ne nake da fito mana, muna sanya mana bayanin menene ala hazihil mahabbati wal ijtihad, ya ƙara mana bayani akan wannan.
Fi maulidi, tare da ma mutane sun yi saɓanin yaushe ne aka haife shi, ba wai sun yi sabanin a maulid, sun yi sabanin yaushe ne ranar maulidin. Fa inna hadha lam yaf'alhu.
To, maganan cewa mutane sun yi sabanin maulidi, ka kafa shi akan cewa wai Ibnu Taymiyya ya faɗi haka ne don ya rushe maulidi, a'a, baka yi ma Ibnu Taymiyya adalci ba. Sabila da jahilin jahilai ma ya san saɓani baya hana tabbatar da wani abu, saɓani baya hanawa. An yi saɓani akan ƙarshen ayan da ta sauka a Alƙur'ani, an yi saɓani akan farkon ayan da ta sauka a Alƙur'ani, an yi saɓani akan babu abin da ai babu saɓani akan sa, babu. Hatta wato abubuwa da yawa a cikin addinin musulunci an yi saɓani akai, amma yana hana a tabbatar da wannan abun. Maulidin annabi ne dan an yi saɓani akan ran da aka haifi annabi shikenan ya zamanto zari'an da za a hana mutane su yi farin ciki da ranar da aka haifi manzon Allah? Bai zama ba. Aka raman kalla, ko an yi saɓani akai ba a san ranan ba, idan dai wasu sun tafi akan cewa rana kaza ne suka yi farin ciki da wannan ranan, suna da ladan da ake samu domin yin farin ciki da wannan ranan. Akramakallah. Saboda haka saɓani ba Ibnu Taymiyya ya kawo shi ba ne domin ya nuna cewa ba za a yi maulidi ba, in an yi maulidi biɗa ne, ko in an yi maulidi kafirci ne. Ku fa da cewa kuke yi maulidi ma kafirci ne, abinda kuke faɗa kenan, kafirci, haramun. Amma yau kuma an zo gurin da da kanku kun ɗauko littafin kuna karantawa, kuna ce Ibnu Taymiyya ya ce za a iya ba da lada ma wanda suka yi maulidi. To muna tafa za a zo gurin, wallahi gaskiya za ta yi halinta. Kuma wallahi mun yi ta fayyace wa mutane gaskiya kenan, sai dai in da ku mutu ku mutu. Wallahi mutane sun yi ta shiryuwa kenan albarkacin manzan Allah, saboda wannan muhawalan da muke yin albarkan manzan Allah, mutane sun yi ta shiryuwa kenan. In mutane 1000 da su yi mana tawaye su mana saura, mu samu mutum ɗaya ya shiryu, wallahi mun gode, mun gode ma Allah. Kuma mun gode ma Allah da ƴan uwa suke fahimtar gaskiya, kuma mun gode ma Allah da ƴan uwanku suka tabbatar da abin da muke ce Ibn Taymiyyah ya faɗa ba ƙarya muke masa ba, ɓoyewa kuke yi. Dan har a can Dr. Ahmad BUK ya tuhume ku da cewa kuna an goge wannan wajen, akwai niskokin da kuka goge wannan maganar na Ibn Taymiyyah. Allah Ubangiji ya kiyaye. Mu ci gaba da sauraron sa.
Wannan aiki na maulidi magabata ba su yi ba. Ma qiyamil muqtadi lahu, tare da cewa akwai abin da zai sa su yi din, ai akwai shi a zamanin sa, shine san manzo Allah din, ko babu san manzo Allah a wancan lokacin? Akwai, shine qiyamul muqtadi din. Kuma sannan za su iya yin taron, babu abin da zai hana su taron in sun so su yi. Yace to amma ba su yi ba ma'a qiyamil muqtadi, tare da cewa abin da zai sa a yi taron wanda shine girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da san shi, yace akwai shi a lokacin. Wa adamil mani'i minhu, kuma babu abin da zai hana su yi. Law kana khairan, da a ce alkhairi ne, me hana su yi? Walau kana hadha khairan mahdan, da a ce alheri ne yin wannan tsantsar alheri ce. Aw rajihan, ko kuma alherin akwai abin da ba alheri ba, akwai alheri, amma alheri shi yafi girma a ciki. Lakana salafu radiyallahu anhum ahaqqu bihi, lakana salafu radiyallahu anhum ahaqqa bihi minna. To da magabata su suka fi cancanta su yi wannan taro ba mu ba. Fa innahum
To a wannan gaban yana daga cikin shubuhan da suke rikitar da kwakwalan al'umma. Sai su ce maka ai sahabbai ba su yi ba. Kamar yadda yanzu ya nakalto maganan Ibn Taymiyyah yana istidlali da shi akan cewa shi a gurinsa wannan istidlali yake yi da cewa Ibn Taymiyyah ma bai yadda da maulidin ba. Bayan kuma idan da har wannan maganan na Ibn Taymiyyah anan istidlali ne akan bai yadda da maulidi ba, to Ibn Taymiyyah yayi na kadima kansa. Yayi na kadima kansa. Dan a baya ya ce da a samu lada. A yanzu kuma ya zo ya ce babu alkhairi a ciki. To ana samun lada a abin da babu alkhairi a ciki? Ba a samu. To idan ka tabbatar ma Ibn Taymiyyah da yanda kai kake fassara wannan abin naka, to fa Ibn Taymiyyah yayi na kadima kansa. Ibn Taymiyyah ya shiga rami biyu, ya shiga ta wani ƙofa ya bullo ta wani ƙofa. Saboda haka ka koma ka sake duddubawa dai ka ga abin da ya dace ka faɗa wa mutane. Shubuha kuma na cewa ai sahabbai ba su yi ba, da alkhairi ne da sahabbai sun riga mu yi. Duk wanda ya ce maka sahabbai ba su yi farin ciki da zuwan manzon Allah ba, yayi ƙarya. Wallahi yayi ƙarya. Ma'anan maulidi shine farin ciki da zuwan manzon Allah.
Kuma ba mu ce maka dole sai ka ɗauki ma'anan kalmar maulidin ka yi amfani da shi ba. Ɗauko kowane irin kalma ka yi amfani da shi don ka nuna wa mutane murnan zuwan manzan Allah, ɗauko ka yi amfani da shi. Ko da a ce sahabbai ba su kira abin sunan mauludi ba, sun yi farin ciki da zuwan manzan Allah. Duk da ba su kira shi sunan maulidi ba, sun yi farin ciki da zuwan manzan Allah. Sun karanta Qur'ani da tajwidi, amma ba su kira wannan kyautata karatun da suna tajwidi ba. Amma kuma ba shi dai hana a ce sun karanta shi da tajwidi ba. Sun san tafsirin Alƙur'ani, duk da cewa ba su da wani kalma da ake ce masa ilimi mai sunansa tafsiri, amma kuma ba shi zai hana a ce sun yi tafsirin ba. Haka ba abin da zai hana a ce ba su yi mauludi ba, dan a zamaninsu ba su ambaci abin da sunan maulidi ba. Mutane su gane, mafi yawa abin da ake kawo da dodoru dodorunto wa kwakwalen mutane shine sai a ce wai a kawo sunan abin a zamanin manzon Allah. Kai abubuwa akwai sunan mazhaba a zamanin manzon Allah? Akwai? Ka faɗa min sunan mazhaban Maliki a zamanin manzon Allah. Faɗa min sunan mazhaban Shafi'iyya. Faɗa min sunan mazhaba a cikin Alƙur'ani. Ka faɗa min sunan mazhaba a cikin hadisi. Amma me yasa muke bin mazhaban? Sabila da mazhaban daga Qur'ani da hadisi aka ciro. Dan haka idan dai har maulidi ya dace da wani abin da musulunci bai saba da akai ba, ba wani laifin da za a ce mutum ba zai yi ba, babu shi. Sahabbai sun yi murna da samuwan manzon Allah, kuma shi murna da samuwan manzon Allah ta kowane irin sifa ka bayyana, in wannan sifan bai yi fito na fito da addinin musulunci ba, ba haramun ba ne. Kowane irin sifa, ba sai ka lazumta ma kanka ka ce irin na wane sak da sak danyi ba. Duk kamannin da ka yi amfani da shi don ka bayyana murnan zuwan manzon Allah, murnan samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan bai zamo maka dole sai ka ƙayyada da irin salo ƙwaya ɗaya ba. To babban abin da ake zaluntar mutane kenan, sai a ce ku faɗa mana yadda sahabbai suka yi. Sahabbai sun yi murna da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun zauna suna darasin rayuwan annabawa da kuma darajojin annabawa. Wannan yana cewa babu mai ban mamaki kaman Annabi Musa, kalimullahi ne. Wannan yana ce babu mai ban mamaki kaman Annabi Isa, ruhullahi ne. Wannan yana ce ban ga abun mamaki kaman Annabi Nuhu ba, istafahu Allah. Wannan suna ta taɗin annabawa, kaman dai yanda da a zauna ana darasin rayuwar manzon Allah, haka suke taɗin annabawa. Annabi ya zo ya tarar da su, ba su san annabi na jin su ba, annabi sai ya tarar da su. Annabi da ya zo bai ce ku watse ba, bai ce ku tashi ku watse. Wa ya ce muku ana zama ana taɗin wanda suka riga suka mutu? Wa ya ce muku wanda suka mutu ana zaunawa ana tattauna? Bai yi ba. Sai ya ce musu Annabi Ibrahim khalilur rahmani ne wa huwa kazalik, wa Isa ruhullahi wa huwa kazalik, wa Nuhu najiyullahi wa huwa kazalik. Annabi sai ya musu maulidinsa da kansa, ya ce ala wa ana habibullahi wala fakra, ala wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ardu wala fakra, wa bi yadi liwa'ul hamdi wala fakra, wa ana awwalu shafi'in wa awwalu mushaffa. Mu a gurin mu wannan dalili ne da zai sa mu zauna mu karanta darasi na tarihin rayuwar manzon Allah, sabila daga annabawa sun. Idan kuma ka ce me yasa da mu fito da tutoci mu yi sabon dinki muna waƙe-waƙe, sahabbai ba su yi ba? A'a, sai dai baka sani ba. Je ka ka karanta dukkanin kutubu siyar zuwan manzon Allah Madina. An fito kan hanya an tarbe shi ko ba a fito ba? An ɗaga tutoci ko ba a ɗaga tutoci ba? An yi waƙe-waƙe na yabansa ko ba a yi ba? An zazzaga titunan Madina ana rali ko ba a zaga ba? To haza bi zaka. Kwaikwayon mutanen Madina muke yi lokacin da mutanen Madina suka fito tarban manzon Allah, abin da muke yi kenan. Saboda haka ba za kar ka kuma ce mana babu yadda za mu yi kiyasin abin da muke yi da abin da ya faru a zamanin manzon Allah, kar ka kuma wannan magana.
Domin su sun kasance sun fi musamman zan Allah sallallahu alaihi wasallama wa ta'ziman lahu minna, sun fi mu girmama shi. Wa hum ala alkhairi ahrasu, kuma sun fi mu kwadayin alkhairi, wanda duk ya karanta bai da tabi'ai ya san haka. Sai ya ce wa inna ma kamalu muhabbatihi, wa inna ma kamalu mahabbatihi, ya ce kamala cikar soyayya ta Annabi sallallahu alaihi wasallama wa ta'zimihi da girmama shi, fi mutaba'atihi wajen yi masa biyayya, wa ta'atihi da yi masa da'a, wa ittiba'i amrihi da bin umarninsa, wa ihya'i sunnatihi da bin sunnarsa, batinan wa zahiran, a batini ko a zahiri, wa nashri ma bu'itha bihi da kuma yayata ko yada abin da aka aiko shi da shi na musulunci, wal jihadi ala zalika da yin jihadi da gwagwarmaya kan wannan, Bil qalbi wal yadi wal lisani, kai da zuciya, kai da hannu, kai da harshe. Fa inna hadha hadhihi tariqatu as-sabiqin al-awwalina, ci wannan ita ce hanyar magabata na farko, min al-muhajirin wal ansari, daga masu hijira, daga waɗanda suke al-ansari, waɗanda suka taimaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutan Madina, walladina tabauhum bi ihsan, da waɗanda suka bi su bi ihsanin, da kyakkyawar da kyautata aiki. Yace wa aktharu haula'i alladhina tajiduhum hirasan ala amsali hadhihi albid'a, yawancin waɗanda zaka samu sun fi nacewa, sun fi kwaɗayin aiki da irin waɗannan bid'o'i, ma'amalahum min husnil qasdi, tare da abin da suke da shi na kyakkyawan nufi, wal ijtihadi, da ƙoƙari, alladhi yurja lahum bihi, alladhi ko alladhaini yurja lahum bihi ma al-masuba, abin da ake fatan watakila Allah ya ba su lada akan wannan, tajiduhum.
To alhamdulillah. Wato kun ji malam da kansa yana karanto kansa yana girba kansa. Maganan da yake karantowa raddi take masa. Yace duk da cewa waɗanda da aka same su sun zage suna yin wannan maulidin, sun dage wajen raya waɗannan bukukuwa na maulidi, in ji shi Ibnu Taymiyyah. Duk da cewa mu Ibnu Taymiyyah ba mu ɗauke shi hujja ba a gurinmu. A'a, mu abin da yasa muke kawo muku Ibnu Taymiyyah, muna kafa muku hujja da naku ne dan ku san a gidanku akwai, dan kada ku kuma dawowa ku zo ku ce mana dan me dan me, ga na gidanku ya tabbatar. Shi yasa muke kafa muku hujja da Ibnu Taymiyyah. Amma a majalin maulidi Ibnu Taymiyyah bai kai wanda da mu kafa hujja da shi ba ma. Akwai kitatuman da sun sha gabansa, sun shanye shi, sun haɗiye shi, sun yi amansa. Akwai su, suna da yawa. To amma gashi Ibnu Taymiyyah ya ce masu aikata waɗannan abin za su iya duk da abin da yake ɗauke cikin wannan abin na bid'o'i, amma akan hukunta su da husnul qasdi, kyakkyawan nufi. Kyakkyawan nufi. To da me dama Allah yake hukunta mutane? Ba da niyyansu ba? Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ba aiki Allah Ubangiji ba sura yake dubawa ba, aiki yake dubawa. Shi ma Ibnu Taymiyyah babban abin da ya shaidi masu maulidi a nan cewa yayi suna da kyakkyawan nufi na son manzan Allah, kuma ana kwaɗaita musu lada mai girma cikin wannan kyakkyawan nufin. Amma har yanzu fa malam bai bar cewa wannan watakila watakilan da yake faɗa tun daga farkon nan ba, kuma babu yanda Ibnu Taymiyyah ya ce watakila, babu yanda Ibnu Taymiyyah ya nuna kaulani, babu yanda Ibnu Taymiyyah ya saka sharadi. Ibnu Taymiyyah ya gina maganarsa akan za a ba wa masu mauludi lada sabida ƙaunan annabi, za a ba su lada sabida kyakkyawan nufi. Kuma gashi ka karanta da kanka, ba ni na karanta maka ba. Fama li haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna qawla. Me ya samu kwakwalwan mutane ne? In mun yi magana ku ce yara ne, yara ne mu, yara ne mu. Su yanzu waɗanda suke fitowa gaba gaɗi suna tunƙaran waɗanda suke gaba da su, a gabansu ba ‘ya'ya ba ne, ai a jinnatu ne masu, su ɗan tayi ne masu. Yanzu fa shi nan Dr. Rijiyar Leman raddi yake yi ma Dr. Ahmad BUK, yana masa raddi ne. To yanzu dan Allah dan Annabi bai ji kunyan ya fito ya yi raddi ma wannan tsofan mutum, tsofai tsofai, wanda duk izalan da kake ji da shi ya aife ka a izalan, baka ji kunyan ka masa martani akan ya ambaci abin da Ibn Taymiyyah ya ambata ba? Kuma gashi ka zo da kanka kana karantawa, kana rushe maganan da ka zo kana so ka tabbatar. Allah ya kyauta, Allah ya iya mana, Allah ya nuna mana gaskiya. Duk wanda wallahi tallahi ya sake kansa, ya sake akalansa, ya sake akalansa wa namun daji, wallahi tallahi da su cinye shi, da su cinye shi. Mun zo zamanin da wannan social media dan ku Allah yayi ko mutane, dan ku Allah yayi, dan Allah ya nuna muku gaskiya, ya nuna muku shari'a. Abinda ake ɓoye ku a hana ku ku ji, a hana ku ku gani, ku gani ku ji. Yanzu idan da ne babu social media, ko mun yi bara a bar ku ku je mu ba. Amma gashi yanzu ɗau'an wa karahan qalata ataina da'iina, kun buɗe kuna saurara kuna bibiya. Dan haka in da ku ji ku ji da kunnan basira, in za ku bibiya ku bibiya da kunnan basira. Babu wani annabi a cikin jama'a, annabi ƙwaya ɗaya ne na ƙarshe, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haka na Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa kataman nabiyyin. Duk wanda zai zo bayan annabi zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Kuma mu a nan muke. Wannan magana da Ibn Taymiyyah ya faɗa daidai ya faɗa, Allah ya masa albarka a nan. Mu ci gaba da jin maganganun da shi malam yayi ta korowa, wanda maganganun ma wasu suna warware shi ne, wanda wato la samaha Allah abin.
Waɗannan mutane fatirin.
Rushe su yayi tai. To, wannan wani yanki kenan. Sannan kuma a wani gurin yake cewa, inda yake maganar abin nan, mutanen da suke yi a bisa tawili ko ijtihadi tare da kyakkyawan niyya, ba su san abin da ake yi ba, ba su san asalin ma maulidin ba, ba su san cewa a 'yan Shi'a Fatimiyuna su suka fara kirkirar maulidi. Su ko Fatimiyuna ɗin nan duk malaman musulmi sun haɗu kan tsine musu albarka da kafirta su da fasikantar da su da kiran su fajirai. Kusan malamai, kamar yadda Ibn Kathir ya gaya mana a cikin Albidaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan sunansa ra'ayin riƙau. In kuna jin ra'ayin riƙau, wannan to shine ra'ayin riƙau. 'Yan Shi'a Fadimiyuna ne suka ƙirƙira, kuma 'yan Shi'a Fadimiyuna an taro akan cewa fasikai ne su, zindiƙai ne su, kafirai ne su. 'Yan Shi'a Fadimiyuna an taro akan al'ance su, a tsine musu. To mu ba a koya mana haka ba, ba a koya mana ba. Kuma jama'a, idan misali tasliman jadali kaddara 'yan Shi'a Fadimiyuna ne suka fara, mutumin banza idan ya kawo abin kirki ba akwai koyansa a kai? Suwaye suka fara azumin Ashura? Ku ce mun Yahudawa. Annabi ya je Madina ya tarar da Yahudawa suna azumtan Ashura. Annabi ya ce, me yasa kuke azumtan Ashura? Suka ce sabila da a wannan ranan Allah ya tseratar da Musa ya halakar da Fir'auna. Annabi bai ce musu bara mu kwaikwaye ku ba. Annabi sai ya ce nahnu aula bi Musa, mu muka fi cancanta da Annabi Musa akan ku. Annabi sai fara azumtan wannan rana. Dan haka ba hujja ba ne ka ce mana Shi'a Fadimiyuna ne suka kirkiro, ba hujja ba ne wannan. Ka je ka nemo wata hujja. Shedan ma ya koyar da alheri an koya. Ba shedan ba ne ya zo ma Abu Huraira ya karantar da shi abin da yake ɗauke da Ayatul Kursiyu na falala. Ya zo gurin Annabi ya ce gashi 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 gashi. Annabi ya ce masa sadaqaka wa huwa kazubun, yayi gaskiya a nan amma makaryaci ne shi. Dan haka ƴan Shi'a Fatimiyuna in ma su suka kirkiro kamar yanda kuke faɗa, duk da ba su din suka fara yin maulidin ba, tasliman jadal in ma su suka yi, ana kwaikwayon mutumin banza in ya zo da aikin alkhairi. Kuma ga wani question mark ɗin da zan wajjahar ma masu irin wannan tunanin na cewa Shi'a Fatimiyuna su suka kirkiro yin maulidi. Jami'atul Azhar, Shi'a Fatimiyuna su suka assasa jami'a. Jami'atul Azhar. Me yasa yanzu ba a yi bori ma jami'an an ce tunda Shi'a Fatimiyuna ne suka assasa ba da mu shiga jami'an ba, ba da mu yi karatu a jami'an ba, Allah ya tsine ma jami'a? Kun yi haka? Ɗalibanku suna zuwa Azhar ɗin suna karatu. Manya-manyan malaman musulunci da ake kula da su, ake ji da su a duniya, mu'tabarai, qamaqimul jibali, suna nan a Masar ɗin, wanda duniya ta ajiye su, tarihi ba zai mance da su ba. Suna nan a Masar ɗin, suna nan a Azhar ɗin, su ne shiyukul Azhar ɗin. Saboda haka ba dalili ba ne, ba hujja ba ne ka ce mana Shi'a Fatimiyuna ne suka kirkiro, kuma ba ma Shi'a Fatimiyuna ba ne. Wannan yana daga cikin abubuwan da kuka hakaito su, kuka kirkiro su domin ku yaƙi maulidin annabin da shi. Wannan yana daga ciki. Allah ya kyauta, Allah ya shiryar da mu, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Na'am.
370 zuwa 371 ya ce a watan
Amma bashin da muke bin malam shine yanzu ya fita daga cikin Iktida'us Siratal Mustaqim, yana son ya koma cikin fatawa, amma bai gama karanta maganganun Ibn Taymiyyah na cikin Iktida'us Siratal Mustaqim ba. A shafi na 224 a nan yayi wannan bayani na cewa wa kazalika ma yuhdisuhu ba'dun nasi imma mudahatan lin nasara wa imma mahabbatan lin nabi sallallahu alaihi wasallama wa ta'ziman lahu, wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al mahabbati wal ijtihadi la ala al bid'i. Wannan a shafi na 224 Ibn Taymiyyah ya kawo magana. Amma mu tsallaka mu je can shafi na 226. Me ya ce? Yace wa ta'zimu yawmil maulidi wattikazuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'dun nasi wa yakunu fihi ajrun azimun. Dr. Rijiyar Lemo bai kawo wannan magana na Ibn Taymiyyah ba. A ina ya bar shi? Ya zama dole idan za ka yi adalci ka haɗa maganganu, kar ka yanke wani, kar ka bar wani ɓangare. A'a, ka ɗibo maganganun da Ibn Taymiyyah ya yi ka tara su, sai ka yi mana lugude, ka yi mana tahalili a kansu, sai mu ji idan abin da kake so ka tabbatar ɗin gaskiya ne. Amma ga wancan maganan can ka bar shi. Kuma wannan magana ma shine ainihin gurin da Ibn Taymiyyah yake jinjina, yake mubaya'a, yake shajja'arwa akan ƙaunar manzon Allah yake sa ake yin maulidi. Yace wata azimul maulidi, Girmama ran maulidin manzan Allah, ran aihuwan manzan Allah. Wattikhazuhu mausiman, da ruƙar ranan a matsayin rana na idi, rana na farin ciki, rana na ado. Yace qad yaf'aluhu ba'dun nasi, hakika shashin mutane suna aikatawa. Yace wa yakunu fihi ajrun azimun, kuma a ciki ana samun lada mai girma. A ina ka bar wannan magana? Ka je ka ɗauko ka karanta mana, muna bin ka bashi. Ka je ka ɗauko ka karanta mana. Duk wanda ya ji ba zai ki gani ba. Waye ya saka ka ka ɗauko littafin ka ce za ka juya abin da tabbatacce ne shi? Waye saka ka? Waye aike ka? Ai abin da babu shi shine da a tsaya ana tangarɗa a kai. Kuna da littafin, muna da littafin, ku ɗauko mu karanta. Ai da ba ku ɗauko kun karanta shin kamar haka ba, ba ku karanta ba. Mun karanta kuka ce ƙarya muke yi, kuka ƙi ku ɗauko. Sai da kuka ga malaman da suke tare da ku suke cikin ku sun fito suna karantawa, almajiran ku suna ta silalewa, suna zuwa suna ce ana yaudaran mu, mun zo yanzu mun biyo ku mu ƙaunaci manzon Allah tare da ku. Sai yanzu ne kuma da ku ce wai ba haka Ibnu Taymiyyah ke nufi ba. A'a, magana duk bai taso ba, duk bai taso ba. A ɗauko littafin a karanta dai. In ba haka ba, wanda yake jin ƙwanjinsa ya yi ƙwari, yake jin ba'arsa ta kai, ya fito mu zauna da shi. Shine kawai, ya fito mu zauna da shi, ya zo mu zauna da shi akan wannan matsalan. Ba wani cin mutunci. Tunda na fara magana tare da dukkan girmamawa ma wannan dattijan malami, wane a gare ni, yayana ne, Sheikh Dr. Umar Sani Umar Rijiyar Lemo, wane a gare ni. Dan haka wanda ya fika a shekare abin ka girmama shi ne, wanda ya fika a shekara abin ka girmama shi ne, ko da yayi kuskure. Tare da dukkan girmamawa nake kiran malam, wannan fassara da yayi fassaran gatari kuma ya ɓoye ma'anonin da Ibn Taymiyyah yake so ya isar a nan wajen. Sannan kuma wanda yake jin yana da ƙwari, amma ba ina magana ne da ƴan kwiku, ba ina kiran ƴan kwikwiyo ba ne, ƴan yara yaran da ake saka su wai suna bin abubuwan da ake suna raddi, ba ku nake kira ba, ba da ku nake yi ba. Wallahi ba na jin kuma, ba na da lokacin da dan saurari irin hayaniyanku, ba na da shi. Duk wanda ba azzalumi ba ya san Junaidu, ya san ni, abubuwan da duk muke yi da sauran ƴan uwa muna yin sa ne wanda yake tafi akan ilimi da kuma tabbatuwan abin da ya tabbata cikin littattafan magabata. Abin da muke yi kenan. Saboda haka idan wanda yake jin yana da ƙwari, yana da ƙwarin da zai iya kare wannan ko ya ƙaryata ko ya rushe wannan maganan ta Ibn Taymiyyah da irin salon da shi dakta ya bi, dan Allah dan Annabi ya zo. Amma banda ƴan kwikwiyo, banda ƴan social media, ba su nake magana ba. Ina magana ne da ainihin su ɗawagitu ɗin da suka ɓoye suke turo su, da su nake yi. Mu ƙarasa sauraron maganar sabila da lokaci yayi, sai mu sallame insha Allah.
Miladiya 426 malamai suka yi gangami, suka haɗu da malamai da salihai da fuqaha'u da muhaddisuna da waye da waye, aka haɗu aka rubuta takarda akan sukan nasabar waɗannan ubaidiyina waɗanda suke jingina kansu ga Nana Fatima, akan sukan wannan nasaba cewa ƙarya suke, ba su da alaka da Nana Fatima, ba sharifai ba ne. Malamai suka rubuta wannan takarda, kowa ya sa hannu a ciki. Sun yi bayanin cewa waɗannan ba 'ya'yan Nana Fatima ba ne, ƙarya suke yi, majusawa ne, kuma kafirai ne, zanadika ne, fajirai ne. Yace kuma sun
Mu dai ba a ce mana duk wanda ya ce la ilaha illallah ba a ce mana mu ce masa kafiri ba. Dan haka ba za mu ce ma wani kafiri ba wallahi. Ku je ku yi ta kafirce kafircen ku, amma mu ba za mu kafirta kowa ba. Kun ji yanzu an dira akan Shi'a, kafirai ne, zanadika ne, ƴan wuta ne. Mu kuma duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ba mu da ikon da damu masa idlaƙin kalman kafirci. Ku dai ku je ku yi ta sake kalman kafircin kuma wanda da ku sake, wannan ba problem ɗin mu ba ne.
Sun abin nan sun halatta, suna halatta giya, suna halatta zina, suna halatta zagin annabawa da sahabbai. A cikin juz'i na 11 da yake maganar daular Ubaidiyya. Da haka malamai a lokacin sun yi ittifaki kan kafirta waɗannan mutane wanda su ne asalin maulidin. To amma mutanen da suke yi yawanci ba su san wannan ba. An dai gaya musu cewa san manzon Allah ne, wani sarki ne mutumin kirki ya fara yi a Iraki. Saboda haka kuma ku zo ku koyi da shi, ga abin da Ibn Kasir ya ce mutumin kirki ne kaza kaza. Sun manta cewa ba wannan shi ya fara kirkiro maulidi ba. Wannan shi Al-Malikul Muzaffar a ƙarni na 6 aka yi shi, waɗannan kuma Al-Ubaidiyun tun ƙarni na 4. Saboda haka su suka riga shi farawa, shi ya zo ne ya samu ana yi.
To maganar Malikul Muzaffar da yake yi, Ba mu dai ji sukan da yayi akan Malikul Muzaffar ɗin ba, kuma ba mu ji ya ce mana Malikul Muzaffar ɗin ƙarya ake masa, bai taɓa maulidi ba, baya maulidi ba, mu ji yayi wannan bayanin ba. Kuma Al-Malikul Muzaffar ɗin shi Ibnu Kasir ya kawo shi cikin Albidaya wan Nihaya, ya kawo tarihinsa, ya ce yana tara gangami na maulidin Annabi duk shekara, wanda ake yanka shanu 1000, raƙuma 1000, da rahimu da zinare ake sarrafawa domin farin ciki da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibnu Taymi, shi Ibnu Kasir yayi maganganu masu kyau akan shi Al-Malikul Muzaffar ɗin. Amma kun ji ya kawo maganar Malikul Muzaffar kawai, ya kawo maganar shatu faɗi shade shige, bai faɗa muku abinda Malikul Muzaffar ɗin yake yi da kuma irin yaban da aka yi ma Al-Malikul Muzaffar ɗin ba. Kuma shi Malikul Muzaffar ɗin ɗan maulidin ne, yana daga cikin manya-manyan sarakunan da suke raya maulidin manzon Allah. Amma malam ya zo ya baje, ya bi ta kan abin kawai shekau kawai kaman an sheke iska, bai mana bayanin tazkiyan da Ibn Kasir ya nuna akan shi Al-Malikul Muzaffar ba, bai mana bayani akan waye Al-Malikul Muzaffar ɗin ba, kawai ya ce muna cewa Al-Malikul Muzaffar ne yake yi. Allah ubangiji ya kyauta mana, Allah ya shirye mu, Allah ya shirye mu.
Shi ma kuma kamar yadda Abu Shama ya faɗa, ba shi ya fara yi ba, wani basufi ne ana kiran shi Muhammad ibn Umar al-Mulla, shi ya fara ɗora shi akan wannan. To bayan ya faɗi cewa waɗanda suke yin biɗa suna zaton musulunci suke yi, son annabi suke yi, Allah na iya ba su lada, amma ba akan bid'ar ba, akan abin da suke da shi na kyakkyawan manufa. Sai ya ce lakin hadal qadar, amma wannan dan abin da muka faɗa, la yamna'u karahata, bai hana a ce makaru, bai hana a ce abin ba kyau, abin makaruhi ne. Wannan
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kun ji malam da kansa yana girba kansa. Yace tare da abin da muka kawo na wannan gwargwadon abin da muka kawo, la yamna'u karahataha, ba zai hana a ce maulidi makaruhi bane, ba zai hana a ƙi maulidi ba. Malam ya faɗo tunjum, mutum ne dai duro daga sama kawai sai ya dira a cikin rijiya. Malam Ibn Taymiyyah ne yake faɗan wannan magana, kuma malam ya karanto da kansa. Yace tare da abin da muka kawo, gwargwadon abin da muka kawo, la yamna'u karahataha, sai kawai malam ya kiɗime a gurin. Ba zai sa a ce makaruhi bane, ba zai sa a ƙi maulidi ba. To duk ya rushe maganganun da malam yayi a baya, domin ya nuna Ibn Taymiyyah yana rushe maulidi. Wannan ibaran bari maimaita muku ita kuji, dan maimaita muku ita kuji ta, dan maimaita muku ita kuji ta.
Mai a lokacin sun yi ittifaki kan kafirta waɗannan mutane wanda su ne asalin maulidin. To amma mutanen da suke yi yawanci ba su san wannan ba. An dai gaya musu cewa san manzon Allah ne, wani sarki ne mutumin kirki ya fara yi a Iraki, saboda haka kuma ku zo ku koyi da shi, ga abin da Ibn Kasir ya ce mutumin kirki ne kaza kaza. Sun manta cewa ba wannan shi ya fara kirkiro maulidi ba, wannan shi Al-Malikul Muzaffar a karni na 6 aka yi shi, waɗannan kuma Al-Ubaidun tun karni na 4. Saboda haka su suka riga shi farawa, shi ya zo ne ya samu ana yi. Shi ma kuma kamar yadda Abu Shama ya faɗa, ba shi ya fara yi ba, wani basufi ne ana kiran shi Muhammad ibn Umar Al-Mulla, shi ya fara ɗora shi akan wannan. To bayan ya faɗi cewa waɗanda suke yin biɗa suna
To ku saurari nan, ku saurari nan.
Suke yi, Allah na iya ba su lada, amma ba akan bid'ar ba, akan abin da suke da shi na kyakkyawan manufa. Sai ya ce lakin hadal qadar, amma wannan dan abin da muka faɗa, la yamna'u karahata, bai hana a ce makaru, bai hana a ce abin ba kyau, abin makaruhi ne. Wannan yu anha bil mashru'i, a hana abin a ce ga wanda ya kamata a yi a shari'a. Me ya kamata a yi a shari'a?
Kai, Allahu akbar kabiran. Allah ubangiji ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. To kun ga anan yace tare da abin da aka kawo na wannan kadar, na gwargwadon abin da aka kawo, ba zai sa a ce maulidi makruhi bane, ko a ce maulidi abu ne da ake kinsa ba. A'a, ba da a ce ana kinsa a cikin shari'a ba. To kaga in qalabal amru ra'asan ala aqibin, al'amarin ya juya, reshe ya juya da mujiya. Duk abin da kai ta kawowa domin ka ruguje abubuwan da ƴan uwanka salafawa suka yi domin su ƙarfafa maulidi, wallahi wannan ibaran da ka kawo ita kaɗai ta ruguza maganan gabaki ɗaya. Gabaki ɗaya ta ruguza magana. Kuma sauran maganan duk idan ka saurara hayaniya ne zalla, hura ne farik wanda babu komai a cikinsa.
Sai da barbaru kawai da yanda za a jawo hankalin mutane a nutsar da zuciyan gauga'u wanda suka fahimci cewa maulidi haramun ne, tunda mun riga mun fito musu da gaskiya, mun nuna musu gaskiya. Saboda haka Allah Ubangiji ya kyauta mana, Allah Ubangiji ya iya mana, Allah ya iya mana. Ni ina ganin da wannan gwargwadon abin da na karanta a nan dan tsaya, sabila da ainihin gaɓoɓin da yayi maganan da nake so na warware nan gaɓoɓin ne, kuma lokaci ya tafi, muna da wasu uzurori da abubuwan da ya kamata mu fuskanta na karantar da mutane da kuma ayyuka. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nisanta mu ga ƙarya ya hana mu binta, ya tabbatar da mu akan sunnan annabi na gaskiya, ya ƙara mana san manzan Allah mu bi shi sau da ƙafa, albarkan annabi a gurin Allah. Tuhuma guda uku da muke tuhuman izala da shi, wanda har yau ba su fito da wannan tuhuman ba, ba su amsa wannan tuhuman ba. Tunda kun ce maulidi annabi bai yi ba ne shi yasa ba ku yi, bai yi ba ne shi yasa ba ku yi, sahabbai ba su yi ba shi yasa ba ku yi, tabi'ai ba su yi ba shi yasa ba ku yi. To har yanzu muna tambayan ku ba ku ba mu amsa ba. Taron saukan alƙur'ani da kuke yi na bikin yara sun sauke alƙur'ani a tare ayi sauka, menene hujjan da yake tabbatar da cewa annabi yayi ko sahabbai sun yi ko tabi'ai sun yi? A'a, to me yasa kuke wannan? Me dalilin ku akan wannan? Har yanzu musabakan alƙur'ani da ake yi tare da ku da wanda ake yi na state da na ƙasa da na duniya gaba ɗaya international, me ya hana ku fito ku zo? Wato me yasa kuke yin wannan? Me ya dalilin ku na yin wannan? Akan wani abu kuka kafa hujja wajen yin wannan bid'o'i din? Annabi yayi, sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi, tabi'ai duk ba su yi ba, amma duk kun yarda da wannan, kun gamsu da wannan, da a yi wannan, a sheƙe aya, a yi duk abin da da a yi, mazan da matan su zo, kamar yadda kuke cewa a maulidi maza suna zuwa, mata suna zuwa, saukan ƙur'anin ku maza da mata suna zuwa. Kamar yadda kuke cewa a maulidi maza suna zuwa, mata suna zuwa, musabaka maza suna zuwa, mata suna zuwa. Alƙalin musabaka dai zira ido ma macen da take karanta alƙur'ani, yana karanta, yana ganin maƙogwaranta, yana karantan abin da yake fita daga leɓenta da halƙum ɗinta da maƙogwaranta da ƙirji, dukka sai ya zuba ido ya kalle. Amma sabila da ƙin annabi kuna ɓoye wannan, amma kuna fitowa kuna ce kar a yi maulidi. To wannan tahaddi ne da ya kamata ɗaliban izala su gane, salafawa duka su gane. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Na tafi bi hadal qadr. Insha Allah za mu haɗu a wani karo na gaba. Kuma mutum in ya san bai shirya ba to dan Allah kar ya fito fage. Wanda bai shirya ma damba ba kar ya fito fagen dambe. In ka san baka shirya ma abun faɗa ba, baka shirya ma ilimi ba, to kar ka yadda ka fito ma'aradi na wannan kafan ka ce da aka watsa manufofinka, dan muna ganin ka da mu kwamushe ka. Shine maganan gaskiya, shine maganan gaskiya. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.